Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 657, Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 222, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1017, hadisin Abu Huraira da Jundab bin Junada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla subha fi jama'atin, wanda ya sallaci sallar asubahi a jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, wannan yana cikin amanar Allah. Duk wanda ya yi sallar asubahi a jam'i to ya shiga amanar Allah. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wannan magana, sai ya yi mana gargaɗi, ya ja hankalinmu, ya ce mana, fala tukhsiruna Allah fi zimmatihi, kada ku yarda ku ci amanar Allah, domin duk wanda ya tozarta wanda ya halarci sallar asubahi a jam'i, tamfar ya tozarta Allah ne. Don haka wanda ya tozarta musulmin da ya halarci sallar asubahi a jam'i, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutumin ya ci amanar Allah. Jama'a, waɗanda suka kashe Malam Jafar sun ci amanar Allah. Allahumma ighfir li Ja'farin, Allahumma ighfir li Ja'farin, Allahumma ighfir li Ja'farin, warfa' darajatahu fil mahdiyyin, واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. حديثي yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6607. Annabi.